Ila yau idan muka sake leƙawa jihar ta Zamfara, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya ba da umarnin cewa dukkan 'yan majalisar jihar da ke son tsayawa takarar siyasa a zaɓen shekarar 2027 su yi murabus daga muƙamansu kafin ranar 31 ga watan Maris na shekarar 2026. Ga cikakken rahoton. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ba da umarni ga duk 'yan majalisar zartarwa da sauran masu riƙe da muƙaman siyasa a jihar da ke da niyyar tsayawa takara a zaɓe mai karatowa na shekarar 2027 da su yi murabus daga muƙamansu kafin wa'adin da doka ta tanada. Gwamnan ya sanar da wannan mataki ne yayin zaman majalisar zartarwa karo na 64 da aka gudanar a gidan gwamnati da ke babban birnin jihar ta Gusau, inda aka tattauna muhimman batutuwa da suka shafi ci gaban jihar. A cewar mai magana da yawun gwamnan Suleiman Idris, wannan umarni ya yi daidai da sabuwar dokar zaɓe da Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu da kuma jadawalin zaɓe na hukumar zaɓe mai zaman kanta wacce ta fitar. Sanarwar ya bayyana cewa duk masu riƙe da muƙaman siyasa dole ne su miƙa takardar murabus kafin ranar da aka gindaya. Haka kuma ma'aikatan gwamnati da ke da burin tsayawa takara su ma su bi wannan tsari. An umarci sakataren gwamnatin jiha da shugaban ma'aikata da su fitar da cikakken bayani ga duk masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan. Basira Abdul Gabdo Tongo, labaran Tozali TV.